أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan tasha ta kuta Alwilaya TV Hausa, a cikin wannan shirin da ke zuwa muku, shiri na kai tsaye a kowane sati, wato shiri da ya shafi abubuwan da ake zalunci a duniya, wanda muna gayyato manyan baƙi suna bayani abubuwan da ke faruwa na zaluncin da ake, khasatan zaluncin da ake ma Shi'a, wanda yake a yau ma wanda ni zan jagoranci wannan shirin, Yusuf Yahya Muhammad. A yau kuma ila yau muna tare da manyan baƙi. A babban bakon namu ɗaya yana waje, ko in ce za mu gayyace shi a nan gaba, za mu kira a waya insha Allah mu fira da shi. Sai bakon namu na biyu wanda yake yana cikin wannan zauren namu na wannan shirin, ko kuma in ce yana cikin studio, insha Allah za mu gabatar da shi. Algafata Malam Mustapha, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To yan uwa, kamar yadda aka saba kuma kaman kullum cewa idan za mu fara shiri, kamar mu shiga shirin kai tsaye, mukan je hutu mu dawo. Idan mun dawo insha Allahu za mu dora daga inda muka tsaya. Ga da fatan za a kasance da mu. Ga wannan saƙon, ku biyo mu. To yan uwa, barkamu da dawowa. Kamar yadda muka ce, insha Allahu za mu shiga shirin kai tsaye. Kada dai ku manta kuna tare da Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri na kai tsaye, shirin fararen darare, wanda yake muna tare da manyan baƙi. Baƙonmu ɗaya shine Malam Aliyu Tirmizi, wakilin yan uwa na garin Kaduna, wanda idan mun same shi a waya za mu tattauna da shi, ko in ce zai gaya mana abubuwan da ke faruwa ko wani da ake toyawa a garin Kaduna insha Allahu. Sai bakon namu ɗaya wanda yake kamar yadda muka faɗi a farko yana cikin studio, wanda za mu gabatar da shi kamar yadda aka saba duk sati, yana fashin baki akan zaluncin da ake yi a duniya, khasatan a Najeriya, kuma khasatan a 'yan uwa, ma'ana harka islamiyya, ko in ce Shi'a a duniyar yau. Insha Allahu za mu miƙa ku zuwa gare shi domin ya gabatar muku ko kuma ya ɗora muku daga inda muka tsaya a satin da ya wuce, ko kuma za mu ji abin da yake ƙunshe da shi. Da fatan yan uwa za ku biyo mu, ga mu gashi. Assalamu alaikum, algafarta malam, bismillah.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Yusuf, kamar yadda ka yi magana cewa dangane da abubuwa da suke ta faruwa a duniyar mu ta yau, Wanda suka shafi abubuwa da shafi rikici da aka kawo ma al'umma, walau na siyasa ne, walau na addini ne, walau kuma rikici na ƙabilanci, da kuma irin yadda ake ta ƙoƙari da ganin maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, maƙiya ɗan adam sun ga cewa dole ɗan zaman lafiya ɗin da ɗan adam yake samu a wannan nahiya tamu ba mu iya samun shi ba kamar yadda sauran al'ummu suke samu. Kasantuwar gwamnatota da muka samu waɗanda su ne suke amfanuwa da shi wannan al'amari da ya shafi rikita al'amari na zaman lafiya da wanzuwar shi a cikin inda wurare inda muke rayuwa. Sannan akwai abubuwa wanda za mu ɗan yi la'akari ko kuma za mu yi tsokaci da shi dangane da abin da ya shafi duniyar mu ta harka islamiyya baki ɗaya, sannan kuma da irin halin da su kansu al'umma suke ciki, wanda insha Allahul azim ina ganin za mu tattauna waɗannan abubuwa ɗin sosan gaske yau idan Allah ya ba mu lokaci ɗin.
Na'am, to ina kamar mun samu shi a wakilin yan uwa Malam Aliyu Turmizi, insha Allah za mu miƙa shi. To yan uwa, kamar yadda muka ce, in mun samu a babban bakon namu wanda za mu magana da shi shine wakilin yan uwa Malam Aliyu Turmizi, wakilin yan uwa na Kaduna kenan. Zai za mu yi magana ta waya da shi domin ya ba da gudunmawa ko kuma ya faɗi abubuwan da ke faruwa insha Allah. Assalamu alaikum malam. Muna maka barka da isowa a cikin wannan tashar tamu Alwilaya TV Hausa. Muna fatan malam yana shirye domin ya ma 'yan uwa bayani akan abubuwan da ke faruwa. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, ala gafata malam, ko za a yi mana bayani akan abubuwan da ke faruwa a garin Kaduna?
To, alhamdulillah, kamar dai yadda aka sani, a bayan an yi muzahara na ranar Laraba da na Alhamis. Kuma da abubuwan da suka biyo baya. Su a mahukunta da matakan da suka ɗauka na ƙoƙarin ganin cewa sun samar da wani yanayi wanda za su yi amfani da shi ka kama 'yan uwa da laifi kamar yadda suka saba lokaci bayan lokaci. To alhamdulillah, sai zamana sun samar da wani yanayi kamar abin da ya shafi ɗaukar mataki a anguwanni na nema su kame-kame, wanda dama mun ji labari sun yi taro a Kinkinau na jami'an tsaro da 'yan sintiri, 'yan ƙato da gora da sauransu, cewa yanzu za a ɗauki matakin in 'yan uwa sun fito muzahara za a afka masu, kuma sannan za a bi su gida-gida a yi kame. Wannan labarin ya zo mana tun kan abin ya faru. Kuma kwatsam da ya muka gaban aikace a wata anguwa da ake kira a Tudun Nufawa, wanda da daddare wajen ƙarfe 10 ko kuma 9:30 zuwa 10, sai kawai aka ga jami'an tsaro sun zo da motoci da bindigogi suna bi gidajen 'yan uwa suna neman su. Wanda akwai wata makaranta guda nan inda 'yan uwa suke karatu, dan suka shiga makarantar suka duba dai suna nema su kama 'yan uwa, ba su samu ba. Suka je wasu gidajen 'yan uwa ba samu ba, amma sun kama yayan wani dan uwa sun tafi da shi da kuma sauran mutanen gari, amma da dan uwa ɗaya mai suna dan uwa ba su kama dan uwa ko da guda ɗaya ba a wannan lokaci. Sannan kuma akwai sauran shirye-shirye da muka samu labari bayan wannan na cewa a nan Central Market na Kaduna, kwamishinan 'yan sanda ya je ya zauna da ainihin shugabannin kasuwa cewa yana so a bashi wato labari na 'yan shi'a da ke ciki da ainihin adireshin su da sauransu. Wanda ana ganin cewa kamar in an yi muzahara an shigo kamar suna taimaka ma 'yan uwa wajen kamar ba su mafaka da sauransu. Saboda su kuma ba sa suna so ya zama 'yan uwa sun yi muzahara, in an sun afka ma 'yan uwa ya zama an da kulle ƙofofi ana taimaka ma jami'an tsaro wajen kama su. Wannan an yi wannan mitin din a A jiya kuma yau aka suka ƙara.
'Yan Shi'a da ke shaguna kenan.
Sannan kuma akwai labarin suna neman su yi mitin ko kuma sun fara da masu angoni a angoni cewa su taimaka musu wajen nuna ainihin yan uwa da gidajensu.
Na'am. Ma'ana 'yan shi'an da ke
Wannan duk akwai wa'annan abubuwan wanda kuma wa'annan din lalle akwai majiya masu tushe akan wannan haka. Wannan dai a halin yanzu abin da ake ciki, amma dai shi kamar bi gida gida din tun da aka yi na Tudun Nufawa din, ba mu ƙara jin sun je wata anguwa sun abu da, amma dai akwai wa'annan shirye-shiryen a ƙasai.
Ma'ana kamar yadda kuka ce a can farko cewa sun bi, misali an kama 'yan uwa haka, to ko ban sani ba za a iya samun adad?
A'a.
Na'am.
Ba su kama ƴan uwa ba, yayan wani ɗan uwa su kama, ko wanda su kama akasari mutanen gari ne a wannan anguwar Tudun Nufawa din.
Eh. To wannan tsarin da suke, ma'ana kan bi gida-gida, ma'ana sun tsaya da shi ko kuma dai a'a, ma'ana har yanzu sun ci gaba da shi wannan bin?
Eh to, a zuwa yanzu ba muna tunanin sun tsaya ne saboda plan ɗin su ya yi failing, wato an samu matsala. Ya zama na wani da su zo kama ba su kama ba, kuma gashi labaru yawa. Saboda haka suna ganin yanzu wannan ya wargaje, amma ba mu da tabbas cewa wai sun tsaya kenan, dan tun da tsari ne wanda an zauna gwamna sun ya ba su da yan sanda cewa ana iya yin wannan. Saboda haka ko da sun tsaya ne kila sakamakon wannan na farko bai ci nasara ba kila.
To Ina ga wayan wakilin yan uwa Malam Aliyu Tirmizi na Kaduna waya ta yanke.
Subhanallah.
Da fatan in muka same shi za mu haɗa shi insha Allah, kuma zai ci gaba da bayani akan abubuwan da ke faruwa da yan uwa a garin Kaduna da kuma irin zaluncin da ake ma yan uwa harka Islamiyya a garin Kaduna. Da fatan yan uwa lallai sun ji abubuwan dai da ke faruwa, kuma Malam Aliyu Tirmizi wakilin yan uwa ya yi bayani akan shi. Kamun mu same shi za mu miƙa wannan al'amarin ko kuma bayanin zuwa ga shi ma bakon namu na cikin studiyon domin ya ɗora bayanin shi daga inda ya tsaya. Algafata malam, kun ji dai abin da shi malam ya faɗi.
To Malam Yusuf, zai yi wuya yanzu kila kai tsaye in shiga cikin ni magana ta, sai dai kila dangane da abubuwan da shi Malam Aliyu Tirmizi ya yi magana a kansu.
Sosai.
Kila kusan ya dama yana cikin abubuwan da za mu dora idan ya gama wurin dan sharhin da za mu yi dangane da magana shi. Wannan abubuwa suna da ban mamaki da ɗaura kai yadda rundunar 'yan sandan Najeriya ko kuma gaba ɗaya ma mu ce rundunar tsaron Najeriya sun gaza wurin ba wa al'umma aminci da tsaro yadda ya kamata su yi. Banda ita gwamnati ɗin kanta da ta samu tata gazawa ɗin wurin rashin ba wa 'yan ƙasa abin da ya dace na abin da ake ce ma wato abubuwan more rayuwa. Daga ciki kuma mafi girman sha'ani a cikinsu akwai al'amuran da ya shafi tsaro ɗin, da kuma irin yadda wasu suka zama 'yan gata a cikin ƙasa, za su iya abin da suka ga dama, wasu kuma ko da ya kasance dokar ƙasa suke bi ba iya za a iya ba su wannan dalili ba akan shi wannan al'amari din.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ala halin dai za mu ɗan tattauna.
To da yake ina ga kila ma ko mun same shi, to za mu miƙa shi zuwa ga 'yan uwa domin malam bayani. To ala gafata malam, kamar yadda muka ce idan mun same ku za mu gabatar da ku domin ku sake yin bayani ko kuma ku ɗora daga inda kuka tsaya. Kuna cikin bayani ɗazu sai wayar ta yanke. Bismillah, bismillah.
Haka. To kamar da yadda muka faɗa, shi yanzu suna halin wannan shiri ɗin cewa a wancan zaman da na ce ku a ɗau, sannan kuma akwai na
Sai na'am, sai dai muryar ta ɗan yi ƙasa kaɗan haka.
Akwai wanda
Ala gafata malam. Nace sai dai muryar ku ta ɗan yi ƙasa kaɗan haka.
To kamar yadda nake muku bayani ɗazu cewa akwai wancan shirin da suka yi na zama a Kinau da 'yan banga da 'yan ƙato da gora, wanda aka ce in mun fito muzahara a afka mana.
Na'am.
Sannan kuma shi ma za a bi mu gida-gida, bayan afka mana kuma sannan za a bi mu gida-gida. Akwai wannan ainihin tsarin, sannan kuma akwai wanda na can kwamishinan 'yan sanda da kai
Daga nan su karo sautin, ina jin ku.
Ya zauna da shugabannin Central Market cewa idan ana muzahara ya suna ba 'yan uwa mafaka suna shigowa. Saboda ka yanzu abin da suke so ya zama an riƙa rufe kofofi kowace ƙofa, kuma sannan a taimaka ma masu wajen kama 'yan uwa. Zai Sai su shugabannin suke ce to ai yanzu su ba sa gane yan uwa, da dai suna za kan kaya kuma yanzu ba sa. Sai ce za a gane yan uwa wai da sa tafi a wuya da sa ƙarfi a yin da wato shine yanzu yake nuna masu yadda za a iya za su gane yan shi'a. To akwai wannan shirin a ƙasa shi ma mun san da shi. Sannan kuma akwai na masu anguwanni. To wannan shine halin da ke ciki. Amma dai tunda suka je a anguwan Tudun Nufa din, gaskiya har yanzu da shike kamar yadda nace plan din ya ɓaci, to lalle ba su ƙara zuwa ba. Amma akwai tabbacin suna so su ci gaba, dan akwai sunan ɗaiɗaikun wasu yan uwa wanda suka bayyana cewa lalle ana so a kama su domin a haɗa a cikin waɗanda ake so a tuhuma da abin da suka yi suka ɗora ma yan uwa.
Na'am. Ma'ana kenan kaman dai in na fahimce ku, kaman sun ɗauki sunayen wasu 'yan uwa wanda suna ga in sun kama su kila za su samu abin da suke so. Misali kaman ko kila sun gayi sunayen 'yan uwa misali wanda suka rubuta sunayensu domin ko kuma suka aika a kama su misali.
Na'am, kamar yadda nace muku akwai lallai akwai waɗanda suka tabbatar mana da sunayen da kuma cewa lallai suna ƙoƙari cewa sai sun ga sun abin nan nasu.
Na'am, ma'ana ban sani ba kila ko kuna da sunayen na su waɗanda suka sanya, amma duk da dai a kan bayanin da nake so kila in yi tambaya, ita gwamnati ita ta ba da damar da ta ba su 'yan bangan da su ko kuma in ce 'yan sandan da su ma'aikatan, kuma sannan ta ba su dama ko kuma ta ba kila 'yan sandan, su kuma 'yan sandan suka ba 'yan banga ne, ko kuma ita gwamnati ta zauna da 'yan bangan da kuma kila 'yan
Ai zama ma ita gwamnati ne da ta sa jami'an tsaro suka yi zama da 'yan banga, 'yan ƙato da goron da sauran da 'yan banga da irin wannan da 'yan sintirin su suka yi zama da su aka ayyana waɗannan abubuwa.
Waton kamar da yadda misali bayanin ku yake badawa, ita gwamnatin yanzu ta koma gefe tana jiran aikin da ta ba da domin dai a yi ƙoƙari a yi mata. To ban sani ba kila ka
Yauwa, tana so su aiwatar mata da wannan aikin. Kuma an ce ma an fitar da kuɗi domin wannan aikin.
To su 'yan uwa misali, ko kuma in ce waɗanda kamar su misali da 'yan tauri da 'yan banga da su mutanen gari, ko in ce zan ce zaune gari banza, su ma sun amsa wannan kira na gwamnatin kenan?
To, ka san shi al'amari irin wannan in ya taso, in gwamnati ta kira ka, ko wani ko da bai so ba zai ansa ba, dole ya domin in ya nuna bai so za a iya fahimta shi. Amma alhamdulillah tunda mu muna da alaka da al'umma ta kowane ɓangare, to bakin gwargwado mun san waɗansu dai za su saurara ne amma ba za su yi aikin ba. Saboda muna da alamu ba a sama muke zaune ba, ballantana ce mun nisa da ko kuma a dauji ko muna zaune tare da mutane a gidajen haya, a makarantu, a kasuwanni, muna kyakkyawan hulɗa kamar yadda malamin Malam Ibrahim zai ke koya mana. Saboda haka sai zama da duk abin da aka tsara, waɗansu ma su mutanen da aka tsara su suke zuwa su waɗi wani, saboda mai kyakkyawan alaƙar da muke da su da ita.
Ƙwarai kuwa, sosai sosai. To lallai, sannan kuma ban sani ba kila kaman abun da ya shafi su 'yan uwan, duk wannan dai abubuwan da ke faruwa dai kila su 'yan uwa suna da dai labarin abun da ke faruwa.
Lallai kam yan uwa suna da labari, domin ka san musamman yanzu na media bakin gwargwadon lokacin da abin ya fara faruwa sai muka sa aka sanar da yan uwa cewa ga shirin da ake ciki. Sannan kuma ta akwai tsari na wakilan angu muka tura cewa ga abin da ke yan uwa su zama a cikin shiri suna duba me ke tafiya ta yadda kada a home su a zalunce su. Duk matakan da ya kamata su ɗauka na kare kawukansu yana da kyau zama sun ɗauka, misali wajen sanin yadda mutum zai kasance don kada a zo a mamaye shi a zalunce shi.
Gaskiya ne. To Allah su Allah, ma'ana za mu ce Allah ya taimaka akan abubuwan da ke ya kare, ko in ce ya sa su 'yan uwan da ya zama sun faɗaka, kuma 'yan gari su fahimci cewa lallai gwamnati a abubuwan da take ba daidai ba ne, tun da su 'yan uwa babu makami ba komi a hannunsu illa iyaka suna neman kwatan haƙƙinsu ne kawai, amma ga abubuwan da ake musu.
Ilahi, ilahi, ilahi.
Da fatan ala gafarta malam Aliyu Tirmizi kenan, a wakilin 'yan uwa na garin Kaduna, shi ya muna wannan bayanin akan abubuwan da ke faruwa a garin Kaduna. Muna godiya, Allah ya saka mai da alkhairi. A yanzu za mu miƙa ragamar shirin ko kuma zuwa ga shi ma bakon namu na cikin stadium domin ya ɗora ko kuma ya fashin baki akan shi abun da Malam Aliyu Tirmizin, a wakilin 'yan uwa na garin Kaduna, ya faɗi. Ala gafarta malam, kun ji dai bayanin na shi malam kenan.
To Malam Yusuf, ga alama ka Ka shagala da kallon ƙwallo, mu muna cikin studio ne ba cikin stadium ba.
Studio ba to.
To shine cewa Malam Yusuf ma za mu ɗan dawo baya kaɗan mu ɗora da abin da muka yi a satin da ya gabata.
Na'am.
Wato duk lokacin da mutane suka kasa gane kulli da gwamnati take yi, saboda su ne asasi waɗanda suke hana zaman lafiya, kuma su ne wanda suke samar da zaman lafiya a cikin ƙasa.
Na'am.
Duk sanda ka ga al'umma ta rasa zaman lafiya, to masu mulki a duk inda suke a wannan yankin, to su ne ke da hannu wurin hana zaman lafiya.
Gaskiya ne. Mm.
Ko da ko ka ce man ƙasashen waje suna son su shigo su hana zaman lafiya kamar yadda suka shigo suka hana namu, to su waɗannan wanda suke riƙe da ragamar ƙasar su ne ke da hannu 100% su suka ba su dama har suka shigo suke aiwatar da abubuwansu.
Sosai kuwa. Mm. Sosai kuwa.
Misali, a satin da ya gabata mun ɗan yi magana dangane da abin da ya shafi jaje ga mutanen Zamfara da mutanen Maiduguri.
Mm. Mm.
Akwai wani bawan Allah da ya kira ke cewa sun samu ci gaba a Maiduguri ɗin daga tun da ita wannan gwamnati ta APC ta zo.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai, ƙwarai da gaske, sosai kuwa. Sosai kuwa, sosai.
A daidai wannan lokaci ɗin da wannan bawan Allah yake magana akwai bama-bamai, duk da akwai ikhtilafi ko saɓani na faɗin adadin bama-bamai ɗin.
Mm. Mm.
Bama-bamai ne suka tashi masu yawan gaske a wannan jiha da ake cewa Maiduguri.
Mm.
Amma a lokacin shi wannan bawan Allah yana ganin an samu sauƙi.
Mm-mm.
Har kullum abin da muke magana shine cewa mutane su fahimta, ai da ba mu da wannan abin.
Mm. Sosai kuwa.
Da ba mu da shi, musamman arewacin Najeriya ba mu da wannan abun, ko rikicin kabilanci ko ma wani irin rikici ne, da ba mu da shi.
Ƙwarai. Mm.
Sannan aka fara samun wani abu sunan shi rikici tsakanin wasu kabiloli, ka ji an ce an kashe wani, an kashe wani a yankin kudu maso kudu.
Ai. Mm. Mm. Mm.
A can muka fi jin irin a ce yan Ogoni da yan wane ne sun kai hari wuri kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, can tsawon shekaru masu yawa.
Sosai, sosai, sosai kuwa. Sosai.
Daga baya ana nan ana nan, saboda mahukunta din suna da nasu tsari da ƙasashen yamma suna da nasu tsari.
Mm.
Don haka dole wannan zaman lafiyan da muke fama da shi a arewacin Najeriya nan sai an rusa shi.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan zaman lafiyan an yi amfani da waɗannan mutane wanda kullum nake kira zaune gari banza, waɗanda ake kira dattijan arewa.
Mm.
Waɗannan mutanen suna da hannu 100% wurin yamutsa wannan abu, saboda na farko dama mutane ne waɗanda tsofaffin janarori ne, tsofaffin kwamishinoni 'yan sanda ne, tsofaffin sufeto janar na 'yan sanda ne, wasu gasanan dai barkatai.
Mm. Mm.
Mutane ne waɗanda dama su barayi ne, tsofaffin barayi ne, sun gama sata kuɗin mutane, sun tsiya ta ƙasar, sun lalata yankin, kuma su ne suka dawo yanzu aka naɗa su, aka ba su wasu mukamai da suna wai ana kiransu dattijan arewa.
Mm. Mm. Sosai kuwa. Mm.
Waɗannan mutanen da suna da hannu 100% wurin yamutsa wannan yankin da ake cewa arewa, sannan suna da hannu wurin yamutsa ƙasar ma baki ɗaya.
Mm. Mm.
Wannan ta wannan gefe ke ɗin. To
Wanda a da za ka ga labarin a ce wai bom ya tashi sai dai mu riƙa ji a wasu ƙasashe ko bindiga, babu, ba labari.
ai ba mu da ma wannan al'amura yawa, sai dai wasu ƙasashe.
Mm.
Amma al'amarin tashin bom ba mu da shi, ba mu san shi ba a ƙasarmu.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Amma daga baya da yake an haɗa baki da wasu marasa kishin ita ƙasa ɗin, waɗanda kuma har yanzu suke jagoranta wannan ƙasa kuma da sunan su ne shugabannin ƙasa.
Mm. Mm.
Waɗannan mutanen su ne kullum ake haɗa baki da su wurin rugurguza wannan ƙasa ɗin.
Mm.
Don haka ci gaba a ƙasa ba yana nuna cewa kai idan garinku an samu wani abu wanda yake na zaman lafiya yana nufin ƙasa tana zaune lafiya ba. Don haka dole daga farkon Najeriya zuwa ƙarshen ta, gabas da yamma, kudu da arewa ɗinta, duka waɗannan abubuwan duk inda aka tashi ya kamata ka goya ma waɗancan mutanen da ke wancan wurin abin nan.
Gaskiya ne. Mm. Sosai kuwa.
Saboda mu a wurinmu ma damar bom zai tashi a Najeriya, to har yanzu babu wani abu sunan shi zaman lafiya.
Mm. Wannan shine kishi, shine kishin ƙasan ma sosai kuwa.
Bale yawa, wannan shine ake ce mace kishin ƙasa. Saboda haka ba zai yiwu ba dan a ce kai garinku bom ya ɗan sarara wurin tashi, amma ga wasu bayan Allah can suna wurin bikin sallah, a je a dasa musu bama bamai su tashi su kashe waɗannan mutanen.
Mm. Gaskiya. Mm. Sosai kuwa. Mm. Subhanallah. Mm-mm.
To yaya za ka yi da iyalan waɗannan mutanen?
Gaskiya.
Tana yiwuwa kai garinku bai tashi ba, amma kasantuwar garinku bai tashi ba ba shi ke nuna cewa idan wancan garin ya tashi ba kai ba za ka ji cewa dole ka goya ma waɗancan baya ba, ko kuma ka ji kai kanka ne na kanka ne aka taɓa.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Sosai kuwa.
Saboda su ma 'yan ƙasa ne, mutane ne, musulmi ne, ko ma ba musulmi ba ne, 'yan adam ne.
Mm. Sosai.
Haka suna da haƙƙi ka ji tausayin su akan al'amar.
Sosai kuwa. Ƙwarai, ƙwarai da sosai kuwa.
Bare ƙasa ta haɗa mu, addini ya haɗa mu, mafi yawan su wurin bikin sallah ne aka tada musu wannan bam ɗin.
Sosai. Subhanallah. Amma kuma, amma kuma ya bugo ya ce babu.
Ko ba haka ba? To mu kullum abin da muke magana kenan, banda talauci da zalunci da waɗannan mutanen suka sanya mana, kuma sun zo san rayuwan magata da ake cikin la ilaha ula'i, to kuma sun zo kashe mu suke yi.
Mm. Gaskiya ne.
Da sun bar mutane ma da talaucin su da ya ishe su. Shi kanshi su dinga kisan mummuke ma mutane da yunwa da ƙishirwa da talauci da wane ne.
Sosai kuwa.
Amma bai ishe su ba. Waɗannan mutane sai sun je ƙasashen waje sun anso kwangiloli, sun dinga tada mana bama bamai.
Subhanallah.
Yana da kyau al'umma su fahimci wannan. Mu matsalan mu kenan. Abin da muke magana kenan, ba zai yiwu ƙasar mu ba a ce waɗannan abubuwan suna tashi.
Sosai kuwa.
Ai da babu su, me ya kawo su yanzu?
Gaskiya ne sosai, sosai kuwa. Wannan ya kamata a yi tunanin cewa wai a cewa gane magananka.
Dole mutane su buɗe idanunsu su fahimci me ke faruwa a cikin ƙasar nan.
Gaskiya. Gaskiya.
Waɗannan mutanen da ake kira dattijai, ko na kudu ne ko na arewa, ba dattijan arziki ba ne, ba kuma mutanen arziki ba ne.
Da 'yan kasuwa na duniya na waje suna sha'awar su shigo Najeriya su yi kasuwanci, mutum ya shigo abun nan, amma yanzu ba labari.
Ya za a yi su zo su mutum yana jin bama bama yana tashi, ba wuta, ba ruwa, ba tsaro, ba komi, ba komi, asibiti ba magani.
Ba da gaskiya ne. Subhanallah.
Ka gani, babu kwalta. Iskan nan da mutum zai shaƙa gurɓatacce ne.
Subhanallah.
Babu wani ɓangare na gwamnati da ke zuwa yana aikin shi da ya kamata. To da haka mu abin da muke magana shine cewa dole ƙasar, tunda Allah ya mata arziki, ba zai yiwu ba mu yadda ƙasashen waje su zo su shigo mu ƙasa ba. Ba mu yadda ba arzikin mu su zo su sace muna, su kai ƙasashen su, su gina ƙasashen su.
Gaskiya ne. Sosai.
Ba mu yadda da wannan ba. Sannan ba mu yadda bara gurbin 'yan Najeriya, masu mulkin 'yan Najeriya, su zo su haɗa baki da Turai da Amerika da Isra'ila su zo su sata mu dukiya ba, kuma su zo su hana mu zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Waɗannan mutanen duk inda suke ba alheri ba ne, duk inda suka sako ba alheri ba ne. Saboda me gwamnatin Buhari za ta kawo mu Isra'ila cikin ƙasa?
Gaskiya ne. Babu kam.
Saboda me za su kawo mu Isra'ila? Saboda me za su kawo mu sojojin Amerika cikin ƙasa?
Gaskiya kam.
Abin da muke magana kenan, mutane su fahimta. Ma dama wannan miyagun halitta suna cikin wannan ƙasai, ba za a zauna lafiya ba.
Ba zai yi ba. A gaskiya ne.
Da haka mutane su sani, su san me ake yi, sannan su san me ke damun su, sannan su san su wane ne maƙiyansu. Kar ka zo kana ihu, kana kai da kawowa, kana wa mutum abin nan yaƙin neman zaɓe, ya ci zaɓen nan ya je kawo maka miyagu su hana ka zaman lafiya, su kashe zuri'arka, su kashe 'yan ƙasarka.
Gaskiya.
Kana ji kana gani, ko da garin ko bam bai tashi, wani garin bam na tashi. 'Yan ƙasa ne, 'yan ƙasa ne, duk inda muke sunan mu 'yan Najeriya.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Ko ina suke kuwa.
Don haka dole mu kishin wannan ƙasai, kuma mu tashi mu tsayi gaban waɗannan mutane marasa arziki.
Sosai kuwa. Gaskiya ne. Sosai.
Babu wani mutum da ake ce mai sunan shi dattijan arewa cikin wannan kulob ɗin da na waɗannan mutanen da suke da ofis a Kaduna.
Gaskiya.
Ba dattijan arziki ba ne, ba dattijan arewa ne. Don haka mutane su sani.
Ba wani addinin da ya goya ya ce a goyi azzalumi baya bayan azzalumi ma ai.
Yawa, dukkan su azzalumai ne, dukkan su azzalumai ne.
Ƙwarai kuwa.
Su jeri gani ka gaya mani me ba su yi. Dukkan suna da hannu wurin waɗannan abubuwan da ake. Dukkan suna da hannu wurin waɗannan abubuwan. Kuma su ne suka fi kowa kashe ƙasai, saboda 'yan arewa sun fi kowa mulki a Najeriya. Su suka fi kowa kashe Najeriya. Sun fi kowa daɗewa a bisa kujerar mulki.
Subhanallah.
Me suka tsinana wa arewa? Bari a kira su wasu dattijai. Babu abin da suka yi ma. To don haka waɗannan mutane suna ƙoƙari su dasa ma mutane waɗannan ƙiyayya ɗin, alhali suke da hannu wurin shigo miyagu. Wanda ya kawo ofishin jakadancin Isra'ila a Najeriya ɗan arewa ne. Tsohon shugaban ƙasa Janar Babangida shi ya kawo su a Najeriya. Wannan masifa shi ya dasa mu ita, yana cikin masu wanda suka dasa mu ita.
Subhanallah.
Mutane sun sani. Ka gani? Amma yanzu mutane sai a tashi a ta ihu, kai ta ihu kan ga miyagun da sun hana zuri'a ka, sun hana mahaifanka, sun hana 'ya'yanka zaman lafiya, sun hana abokan zamanka na cikin ƙasa zaman lafiya. Addinin ka ba za su bari kai daidai ba. Saboda ina za su bari kai daidai, bai yiwuwa mutane na bikin sallah sun yi azumi kwana 30, wani ya yi wata 3 yana azumi, Rajab, Sha'aban, Ramadan, ya zo yana murna, ka zo ka tada mashi bom.
Mutanen mu kuma su. Subhanallah.
Ka zo ka tada mashi bom. Kuma gwamnati na yanzu ta ƙi ta tashi da aikin da zai abin nan, saboda suna da abin da suke amfanuwa, an tilasta su dole sai an samu marasa kishi, marasa tunani, masu zukatan kankara a cikin ƙasa suna jagoranta ƙasa.
Subhanallah. Na'am, insha Allah.
Ta wannan gefen kenan, malam Malam Yusuf.
To ƙila ban sani ba kamar lokaci yana so ko in ce lokaci na hararen mu, ko ƙila za ku bari idan muka je hutu mu dawo sai ku ɗora daga inda kuka tsaya.
Insha Allah.
To da fatan 'yan uwa muna godiya, kada ku manta kuna cikin wannan tasha taku mai albarka, wato tasha Alwilaya TV Hausa, a cikin wannan shiri na kai tsaye, wato shirin fararen darare kenan da yake zo muku a kowane sati, wanda muna babban baƙonmu shine Malam Mustapha. Kamar yadda muke buƙata cewa ku biyo mu domin ku kasance da mu, ku kasance da abin da za a faɗi. Da fatan 'yan uwa za ku kasance da mu, ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Gaskiya ɗaci gare ta, haka sunna ta gabata, annabawa sun wahalta, wanda duk kuma ya riƙe ta, Shi ma sai ya wahalta.